Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 20. Muna fatan momi ta mayar da ke can ƙauyenku sai a ci gaba da cin tuwo da miyar kuka, amma babu uban da zai ɗauke ki a danginmu, cewar Umma. Eh, na fi son zama a Damagaran ɗin, saboda wallahi zama da ku kamar a ƙaya nake. Har yanzu ban yadda ba, da kuɗin jini kuke rai. Ke Jummalo, ki yayi bakin ki. Daɗi dukiyarsa halas ce, domin ya jajirce ne ya tara, da sai ta ce tana wuce. Ba zan taɓa yadda da hakan ba tunda aka cinye mini kakata, ni kaina don na sha tabaraka da Yasin ne. Dalar fiye mutane baki ga samar ƙauye. Jan abin da Umma ta ce, sai ta kanta za ta shaƙe ta. Tsawar da momi ta daka musu ne ya sa ta tsaya tana zara ido. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ok, muna can da mahaifinku ko kuna nan kuna faɗa kamar wasu kaji ko? Mami ta ce cikin takaici tana kallon su. Ita ce take zagin ya kaftin, tana ta ce mishi ɗan iska. To ƙarya ne, kowa ya sa. Ke Jummalo, ki shiga taitayin ki fa. Mami ta daka mata tsawa da tare numfashin Umma tana faɗin hakan. Shiru dai tana gwangwane ganin haka momin ta kalle su cikin damuwa ta ce, maza ku ci ciki ku bani guri. Kafin su wuce Daɗi ya shigo da Hajiya a bayansa. Jummalo wani mugun kallo ta watsa Hajiya domin har cikin zuciyarta ta tsane ta. Kamar ta kawo mugun abu tunda ta kawo ta gidan ba ta ƙara zuwa ba. Da irin wahalhalun da ta sha, ta san cewa da a ce ‘yarta ce ko kashi take ci dole sai ta zo. Don haka ko da suka haɗa idanu da Hajiya ba ta samu kallon kirki ba. Ita ma kanta Hajiyar ba ta buƙatar ganin ta domin damuwar da yake damunta ta sha kanta. Zuciya tana cunkushe da tunanin yadda za ta shawo kan nan nata ya fasa wannan aure. Har da Jummalo suka yi inda yake daɗin suna mashi sannu sannan suka hau sama. Mami ta shigo da ruwa a hannunta da faranti daidai lokacin da aka fara ƙwanƙwasa gate. Mai gadi ya tashi da sauri don ya buɗe. Kamar yadda suka tunanin su Baba Ɗanladi ne, su ɗin ne suka shigo cikin falon da sallama. Kasancewar ƙofar falon a buɗe take, sannan ku da zuwa, Hajiya ta furta tana kallon su. Ganin yadda fuskokinsu yake suka tabbatar da akwai abin da yake faruwa. Musamman Daɗi da har ya ɗan faɗa, fuskarsa kuwa cike take da tsantsar ɓacin rai, domin duk lokacin da ya tuna abin da kaftin ya masa zai je ya tsana kansa. Bayan an yi gajeruwar gaisuwa, sannan suka sha lemon da ruwa da aka ba su. Ina yake? Ina son zan yi magana a gabansa. Dadi ya furta fuskarsa daure yana kallon Momi. Miƙewa ta yi ta yi labule tana faɗin kamar bai dawo gidan nan ba, domin ban ji shigowar motarsa ba. Oke, kira mini shi. Ya furta tare da mayar da kanshi jikin kujerar yana sauke numfashi. Abubakar lafiya? Gabaki ɗaya na rikice tun lokacin da ka kira ni, zuciyata take wasu wasun ko lafiya. Zan maka bayani amma sai a gaban kaftin, domin taron nashi ne. Ya furta yana kallon Momi da take ƙoƙarin kiran wayarsa. To Ubangiji ya sanya mu yi taron alkhairi. Ya ce tare da gyara zama. Kaftin Aliyu tun da suka shiga cikin mota yake zaune cikin motarsa a harabar asibitin. Sau uku yana ƙoƙarin tayar da motar amma sai ya ji ya kasa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jasir. Da ƙyar ya iya ɗauko wayarsa don ya kira Khalil ya sanar masa da abin da Labai ta yi masa, domin duk abin da ya faru da shi zai kuka. Amma kuma in har ya tambaye shi hukuncin da Daɗi ya yanke, nan ne matsalar take, domin ba zai iya buɗe bakinsa ya gaya mishi Daɗi ya yanke hukuncin aura masa Jummalo ba. Domin ya gwammace ya sanar masa da cewa dole ya bar aikin. Shi fa ji yake da ya auri Jummalo gara a cewa wa'adinsa ne ya cika. Don ko Daɗi ya tursasa masa aurenta, wallahi sai an yi da na sani, domin ba zai taɓa ɗaukar ta a matsayin matarsa ba. Ko a 'yar aikinsa ya kai ta gidansa sai ta samu horo na musamman. A zuciyarsa ji yake in har ya aminta ta je gidansa a matsayin 'yar aiki, ya yi mata mugun gata, ballantana mata. Kai ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ma. Duk gayu da baza kafasitin da yake yi, sai ya ƙara ya haɗa jiki da wata kuccaka mai zarnin fitsari. Gangar jikinsa, zuciyarsa ta fi ƙarfinta. Saboda ba zai iya faɗa wa Khalil hukuncin da Daɗi ya yanke ba, sai ya fasa kira, domin ya san ko zai jajanta masa sai ya masa dariya. Wai shi da girmansa da kilas ɗinsa, Daɗi yake maganar haɗa aurensa da ita, in ya tuna wannan lamari, sai ya ji tamkar sama da ƙasa za su rikito masa. Lambar Lubaina ya laluba don ya kira ya fara sauke mata ruwan ashar, amma sai ya fasa ya canza shawara. Domin abin da ta yi masa kamata ya yi mata wayo ta zo gidansa, yadda zai ƙana mata azaba. Sannan ya mata dukan da sai ya karya mata wazai. Da wannan tunanin ita ma ya fasa kiran ta ya jefar da wayar yana huci. Kiran Momi ya sanya shi ɗaukan wayar da sauri, zuciyarsa na bugawa. Ka zo gida, mahaifinka na son ganin ka yanzu. Iya abin da ta furta kenan, ba tare da ta jira furta sallamar da yake haɗa harfai don ya yi ba. Ya bi wayar da kallo jikinsa a sanye, jin yadda ta yi magana, Ya san cewa ba ƙaramin fushi ta da shi ba. Yana ƙoƙarin tayar da motar, kiran Anti Amar ya shigo, kasa ɗauka domin bai san me zai ce mata ba. Anti ta sha masa nasiha kan ya daina abin da yake domin gudun ɓacin rana. In har za ta fushi da shi akan abin da yake yi don guje ɓacin rana, amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Yau gashi ranar da take guje masa ya zo da mummunan hukunci mafi tsauri a rayuwarsa. Har ya ajiye wayar ba zai ɗaga ba, sai kuma zuciyarsa ta ba shi shawara kan abokin kuka ke gaya mutuwa. Ya zama dole ya sanar da ita, wataƙila ta ba shi shawara mai kyau. Yana ƙoƙarin ɗaga wayar ta katse, sai a lokacin ya ga tarin miss calls da ta yi masa sau ba adadi. Kiran ya ƙara shigowa, ɗaga wayar ya cikin rashin hayyaci ba tare da ya ce komai ba. Sai ya sauke ajiyar zuciya mai sauti. "Kaftin, ina ta kiranka amma shiru, ya jikin daɗin?" Ta yi masa tambayar a jere tana jiran amsa. "Ba lafiya ba anti, komai ya rikice, ina cikin tashin hankali." "Subhanallah, jikin daɗin ne?" Ta ƙara jeho masa tambayar. "A'a, amma komai ya faru domin daɗi ya gane abin da nake aikatawa. Luwaina da 'yar iskar yarinyar nan sun tona asirin da nake ɓoyewa. Har hakan ya sanya daɗi ya yanke hukunci mai tsananin zafi a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti ta furta cikin tsananin ruɗu tana maimaita salati. Jin yadda ta rikice sai ya kashe wayar kawai. Don a yadda ta rikice baya tunanin za ta iya sama masa mafita a yanzu. Da sauri ya tayar da motar saboda tun da yake waya da anti kiran mami yake shigowa. A hankali yake tuƙin motar sai ka ce yana bacci a hanya. Idanunsa lumshe da tashin hankali. Jiya kansa na bugawa don baya iya gani sosai. Da ƙyar ya samu ya isa cikin gidan sannan ya fakin. A karo na farko zuciyarsa ta buga a cikin tsoron shiga cikin gidan. Amma sanin ƙin zuwan wani laifi ne da zai iya yi, sai ya sallama ya shiga cikin falon. Ganin su Baba Ɗanlami zuciyarsa ta ɗan yi sanyi. Wataƙila in suka roƙi daɗi ya fasa aura masa Jummalo. Amma kuma zai ji kunyar fallasuwar asirinsa. Sai dai kuma ya zai yi tunda shi ya ba da kansa, kuma da ma ranar wanka ba ɓoyen cibi. Yana shiga ya zube a gabansu yana hawaye tare da haɗa hannunsa. "Na tuba, wallahi ba zan ƙara ba. Don Allah Baba Sa'idu da Baba Ɗanlami, ku taya ni roƙon daɗi. Na amince ya sanya ni aji aiki ko kuma ya aura min duk wacce ya ga dama a cikin yaran ku. Amma don Allah ba wacce ya zaɓa min ba." Kansu ne kulle suka kalli daɗi da yake aika masa da mugun kallo yana girgiza ƙafa. "Don Allah ku gaya mana me ke faruwa ne? Kalli soja yana kuka kan laifin da ya aikata. Kai ko me ya yi maka ya kamata ka yafe masa. Domin Allah ma muna masa laifi ya yafe," cewar Baba Ɗanlami cikin damuwa. "Aliyu ya min laifin da ba zan iya yafe masa ba, domin Aliyu ya hayance ni, ya zama kura da fatar akuya." Hawayen da yake ya ƙara kaɗa zuciyoyinsu, sai suka kalli Hajiya da ta cika da damuwa. "Hajiya, don Allah lafiya? Ne Ali ya aikata wanda ba zai yafe masa ba ne?" Ali, daɗi ne ya katse Hajiya da faɗin, "Na ba shi tarbiyya tsawon shekaru, amma ya ruguza tarbiyyarsa, ya nuna duniya ban cika uban da zai iya tarbiyyantar da yaro ba. Aliyu karuwa yake ajiyewa a gidansa har ya yi tafiya da ita ya Subhanallah asha, don Allah Abubakar ka daina wannan maganar." Suka haɗa baki suna faɗin haka tare da kallon Aliyu da ya ɗaukar da kansa. Abin da yake aikatawa kenan, wanda bai ji kunyar aikatawa ba, san ba zai ji kunyar faɗi ba, saboda abin da ya aikata, na ci alwashin sai na aura masa yarinyar da ya fi tsana a rayuwarsa. Wace ƙima da ajinsa ya wuce aurenta. Saboda aura masa Jummalo shine kawai zai rage raɗaɗin zafin da nake ji, domin ko banza na ɓata tsarinsa da duk wani shiri da ya yi akan rayuwar aurensa. Sannan auren Jummalo zai zama abin kunya da zunɗe a cikin family da abokansa. Don haka ni ne waliyin Jummalo. Na yanke sadaki ₦500,000 Aliyu zai biya, domin ba zan sanya kuɗina ne masa aure ba. Don Allah duk wannan maganar auren fansan ma bata taso ba. Ga Hajiya a gefe, ita take da iko da mu. Don Allah ki yi wa Abubakar magana, ya janye magana auren nan, sai a sasanta lamarin. Kukan da Aliyu yake yi daga gani ya kuskure, ga kuma Aliyu san baka kyauta ba domin ka hayanci mahaifinka. "Na yi kuskure Baba Ɗanlami, na tuba, don Allah ya yafe min kuma ya ɗauki kowane hukunci, amma ba wannan ba." Aliyu ya furta tare da doka ya haɗa hannunsa yana roƙon daɗi da ya ɗauke kansa. Hajiya ta yi gyaran murya ta ce, "Gaskiya ko ni bana masa sha'awar auren wannan mahaukaciyar yarinya. A samu wata dai a haɗa shi in har ba zai iya riƙe kansa ba. Ga Hanifa ko Mafida, sai a zaɓa masa ɗaya. Dama dukkaninsu suna ƙaunarsa. Mafida ko da za mu taho sai da ta bani saƙon gaisuwa." Baba Ɗanlami ya furta yana addu'ar Allah ya sa da ita za a yi, ya kai mata kyakkyawar albashi. Baba Sa'idu ya gyara zama ce, "Gaskiya da aura masa wacce yarinya gara ya zaɓa cikin su biyu. Duk wacce ta fi kwanta masa a rai. Kuna abin ku ne, amma na riga na gama yanke hukunci. Babu abin da zai sanya na canza ra'ayina." Jin abin da Daɗi ya ce sai hankalinsa ya ƙara tashi sosai. "Abubakar, shi aure da kyakkyawan manufa ake yin sa.
Sam kar ka ƙulla wannan auren don ɗaukar fansa ne. Aliyu dai ya zaɓa a cikin 'yan matan. Sai ka yanke masa duk hukuncin da kai niyya. Murmushi mai ciwo ya yi sai ya tashi ya tsaya gabanta tare da kama ƙafafuwanta. Tunda na taso nake miki biyayya, kuma baki taɓa bani umarni na Musa ba. Amma don Allah na roƙe ki, yau ɗaya tak ki bani wannan dama na aikata abin da na niyya yi. Aliyu ɗana ne, ke kuma kika haife ni, ni da shi duk a ƙarƙashin ikon ki muke. Amma Hajiya, don Allah ki bari na aura masa Jummalo. Yadda ya roƙon yana hawaye tayar da hankalinta matuƙa, musamman Aliyu da bai taɓa ganin sa a cikin wannan yanayin ba. Jikinsa ne ya ƙara sanyi, har yana jin kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukarsa ba. A yadda ya ga fuskar Hajiya ta yi da mutanen ɗakin, ya san aurensa da Jummalo babu fashi. Hajiya ta kasa cewa komai. Ta waiga ta kalli Aliyu da yake cikin halin saka mai wuya. Sannan ta dawo da idanuwanta kan Daɗi da har yanzu yake durƙushi. Ta kalli Baba Ɗan Lami da Sa'idu, kowa mai ta sana auren ‘yarsa ya fito a idanunsa. Sai kanta ya ɗaure ta rasa abin da za ta ci. Zuwa can ta nisa ta ce, Aliyu ɗinka ne. Na baka zaɓi, kai duk abin da ka ga dama. Ta furta tana gyara zama. Alhamdulillah, na gode, ya ce tare da koma ya zauna yana kallon Aliyu da yake jin tamkar ya mutu. Kai mini transfer na sadaki, ya furta fuskarsa babu alamun wasa. Kallonsa ya sai ya kalli Baba Ɗanlami kamar yana jiran umarni. 500,000 kamar zai sayi kaya? Haba Abubakar, sadaki mafi ƙaranta aure ya fi albarka. Ya furta tare da takaicin ‘yarsa ta rasa. Eh, haka nake buƙata ya biya. Ya bashi amsa ba tare da ya kalle shi ba. Dadi, in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Auren Aliyu da Jummalo, ka san abin da kake shirin haɗa ne. Aliyu kar ya cutar da yarinyar nan, saboda ba shi da haƙuri, sannan kuma Jummalo san ba ta da kunya. Don Allah ka yi haƙuri ka fasa wannan auren, sam ba su dace ba ma. Yauwa Momi, ki taya ni roƙonsa don Allah. Wallahi na aminta ya aura mini Hanifa da Mufida, duk zan amince. Ko ita Lubaina saboda ita ma ta tuba, zan amince. Amma don Allah ba na son Jummalo, na san ya zan yi ne rayuwa da ita a matsayin matata ba. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, sannan bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na riga na yanke shawara kuma baya dawowa baya. Wallahi in har ka cutar da Jummalo ko ka buge ta, sai ne maka mummunar hukuncin da sai kai da na sani. Kai, lamarin nan bai daɗi ba, Ubangiji ya kyauta. Cewar Hajiya cikin rashin dabara. Tura mini kuɗin, Dadi ya furta yana kallon sa. Ya kalli duka mutanen ɗakin amma sai ya ga ko hankalinsa a tashi sun kasa kallon sa. Ba ni da kuɗi Daɗi, na gaya maka na siyi fili a Zaria. Ok, ba matsala, bari na baka aro, domin auren nan yau babu bashi kuma bari zuwa anjima. Ku shaida zan bashi bashin sadaki ya biya. Dadi ya ce tare da kallon su. Wai dole sai an yi auren nan? Hajiya ta tambaya. Daga mata kansa ya sai kawai ta miƙe za ta fita. Gashi a ɗaura auren. To Allah ya sa mu ɗaura alkhairi. Matar wani ba ta auren wani. Tun da haka ya faru da mashi Ubangiji ya tsara matarsa ce. Cewar Baba Sa'idu. Ni ne waliyin Safiya. Na ba wa Aliyu auren ta kan sadaki ₦500,000. Ku shaida zan aura masa ita. Dadi ya furta, fuskarsa ɗauke da rashin wasa. Na karɓa masa, Allah ya tabbatar. Magana Baba Sa'idu ta katse sakamakon miƙewa da kaftin ya zai fice. Sai kawai yanke jiki ya faɗi. Gabaki ɗaya suka yi kansa banda Daɗi da yake murmushin mugunta. Mu gama ɗaurin auren, kun riga kun karɓa masa. Ya furta yana kallon su, sai kuma zuciyarsa ta buga da na bai gawa amaryar ba. To aure ya ɗauru, mun ji kuma mun shaida. Sai neman anko da kwaso shoki dai mutanen tsakar gida. Kuna da ji an ɗaura aure. Jummalo ta zama matar kaftin. Ba tare da sanin amarya ba Daɗi ya ɗaura wannan aure. Mu je zuwa. Fahimtar su ma ya sai Baba Ɗanlami da Baba Sa'idu suka yayyafa masa ruwa. Kaftin ajiyar zuciya suke yana kallon Daɗi da ya halin koyin kula da shi. Sai ma ƙoƙarin fita da ya fara. Hawayen nadama ne suka fara zuba a kuncinsa domin bai san yadda zai fasalta ƙunar da zuciyarsa take ciki ba. Washi Kaftin Aliyu ya zamo mijin Jummalo ƙazama? In yi wa kansa wannan tambayar sai ya ji kamar zai hauka don takaici. Tunaninsa yadda za a yi su zama aure a tare har su zauna gida ɗaya, domin ganin ta ma kawai yana tayar da zuciyarsa. Mami ya ɗaga idanunsa cikin jin kunya ya kalla, wace takaicin abin da ya jawo kansa ya sanya ta saki tsaki ta fice daga cikin falon. A falo ta zauna tare da rabka tagumi, domin ita kanta bata so haɗin wannan auren ba. A ce ɗanta ɗaya wanda ya girma sai aure mai kama da mahaukaciya? Lamarin har yanzu jinsa take yi bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Tana wannan tunanin bata lura da Jummalo da take tsaye da ɗaurin kayan kakatani tana kallon ta ba, sai a lokacin da ta miƙe saura kaɗan ta karo da ita. Har ta ɗan tsorata ganin ita ce, sai ta saki tsaki cikin takaici, tana jin kamar ta rufe ta da duka.
Sosai take jin kunyar ta faɗa wa mutane an ɗaura auren kaftin da Jummalo, domin ta san da yawa mutane dariya za su yi mata, musamman ƙawayenta da suke kawo mata tallan yaransu wai kaftin ya aura. Amma da ta ga duk abin da ya faru shi ya jawo kansa, sai ta ji kunyar da za ta ji ta ɗan ragu. Lafiya kika tsaya min a kai? Bayan na hana ki tsayawa gaban mutane ba tare da sun sani ba? Ta ƙarashe magana tana watsa mata mugun kallo, domin aurawa kaftin da aka ita sai ta fara jin haushinta. Saboda da a ce bata shigo cikin rayuwarsu ba, dole ko daɗi zai yi masa auren ya sama masa mace wacce ta fita komai da komai. Amma yadda ni da Magaran, saboda kakata ne ta bar min wasiya kar na zauna inda ɗan iska yake. Ta ce a maimakon ta bata amsa. Jin abin da ta ce sai ta watsa mata kallo, ta rasa wani tunanin za ta yi, domin ɗan iskan da take magana shine mijinta yanzu. Wani wawan tsaki ta saki za ta wuce, saboda so take ta kwanta kanta ciwo yake mata tamkar zai tsage gida biyu. Ba tare da ta ce mata komai ba ta nufa hanyar shiga cikin ɗakinta, har da haɗa da sauri don kar ta ƙara mata magana. Ganin haka Jummalo ta zauna tana jiran Hajiya da ta shiga cikin bayi ta fito tunda ita ta kawo ta. Zamanta bai daɗe ba Hajiya ta fito tana gyara zaninta. Sai a lokacin ta yi mata kallon tsanaki ganin canjin da ta samu. Ba ta yi mamaki ba saboda Dadi ya gaya mata ya kai ta makaranta. Ta san dole zai sanya ta yi tsafta tunda ba ƙazamai ba ne su. Ki sa a maida ni saboda kina sane da abin da ɗan masu gidan nan ya yi. Ɗan iska ne sosai har ka. Kallon da Hajiya ta watsa mata ya sanya ta dakata da abin da take faɗi. Kin san dai zama a gidan nan babu fashi ko? Saboda a yau aka ƙulla abin da dole ke rayuwa da masu gidan nan. Ni wallahi ba zan zauna da mazina. Ke ba ki da hankali kike kiran miji? Maganar ta magale mata tana cewar bata sani ba. Don haka sai ta yi gum don ba za a ji mutuwar sarki a bakinta ba. Sannan bata san yadda Jummalo za ta karɓi zancen ba. Kauce ki bani guri don ba ni da lokacin ki, gidana zan koma. Ba zan tsaya na ga da rahamar da za a yi ba. Fita ta yi daga cikin ɗakin, ƙaramin falon ta shiga don ta yasu Baba Ɗanlami sallama. Ya kamata ku kwana, gobe sai ku wuce. Anya Hajiya aya haka? Tun da ƙarfe 7 ne za mu koma, insha Allah za mu je gida kafin dare ya sosai. Ba za a yi haka ba, kwana za ku yi, gobe sai ku koma. Cewar Daɗi yana karanta yanayin fuskokinsu. Ya san cewa dole ya musu tare da nuna iko da ɗan nasa, amma fuskarsu ya bayyana kwaɗayin a ce kowa ‘yarsa ya aura. Sai ya ranga mamaki sosai, ganin abin da kaftin ya bai sanya sun janye su aura musu ‘yarsa ba. Kuɗi kawai masu gidan rana, ya san cewa duk saboda su ne ba su kalli girman zunubin da ya aikata ba. Tuni da suka zo su kwana amma sun ƙi domin a yadda Dadi ya fahimce su auren da ya yi wa kaftin bai musu daɗi ba. Ganin sun nace dole ya haɗa su da direba ci sai ya kwana ya je gobe ya dawo. Tunda suka shiga cikin mota babu wanda ya iya magana, kowa tunanin da kai ya cika zuciyarsa. Har gara Baba Sa'idu da ya ga tunda aka daura abin da ya rage kawai Hanifa ta yi haƙuri ta roƙi Allah ya bata wani wanda ya fi shi. Tun kafin su isa gida ya fara ƙoƙarin rage damuwar da yake ciki don ya samu ya rarrashi Hanifa. Baba Ɗanlami ko ji yake kamar ya haɗe zuciya mutu. Ya san a yadda ba su da magana sai Allah ya sa ya auri Mufida ne. A yau in suka ja wurin sai hankalinsu ya tashi don ya daɗe yana tunanin mama Mufida tana biye-biye don ta karkato da hankalin kaftin. Amma abin da ya sanya baya nuna mata. Duk yadda ya so kar ta yi ba za ta saurare shi ba don ya kwana da sanin cewa wace ce ita. Ba sai iso Zaria ba sai ƙarfe 11 na dare. Ɗakin samarin gidan suka kai direba sannan suka shige cikin gida. Anta Amarya da ta kasa zaune ta kasa tsaye tun lokacin da suka waya da kaftin ta ƙara kiransa sau ba adadi amma bai ɗaga wayar ba. Sai ta ƙara kiran Baba Sa'idu, sai dai yana ɗagawa ya ce mata zan kira ki, ya kashe wayar. Kan dole ta haƙura don ko da ta kira Momi ita ma bata ɗaga ba. A zuciyarta ta yi tunanin halin da kaftin yake da hukunci da daɗi zai mata. Amma sam zuciyarta bata hango aura mishi Jummalo ba. Jin sallamar Baba Sa'idu dama a ranar ɗakin ta zai kwana. Sai ta tashi daga kwanciyar da take kan kujera. Wa alaikum salam. Da daddaren nan kuka dawo baban Hanifa? Ai na ɗauka kwana za ku yi. Ta amsa sallamar tare da ƙarasawa gabansa tana nazarin fuskarsa. Wallahi ko dawowar shi ya fi tun da dama ba nisa sosai. Ya ce mata tare da zama sannan ita ma ta zauna a gefensa. Hankali na tashi sosai wallahi. Ina ta kiran ku sanar da ni halin da ɗan gidana yake ciki amma shi kansa in ɗaukar waya ta yi. Aliyu ya kira wa kansa ruwaye. Ya faɗa tare da cire hular kansa yana share zufa. Ai yadda na ji yana cikin tashin hankali na san hukuncin da daɗi zai yanke masa ba ƙarami ba ne. Hukunci ne babba kuwa, domin dan ban baro Kaduna ba sai da muka ɗaura masa aure da wata yarinya wai Jummalo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anta ta furta tare da daki ƙirjin ta firgice ta miƙe tsaye. An ɗaura masa aure da Jummalo?
Ta yi masa tambayar tamkar tana son ya ƙaryata abin da ya faɗa. Ni kaina hukuncin da ya masa ya bani tausayi, duk da cewar Aliyu bai kyauta ba saboda ya ha'ince sa. Amma bai kamata ya yanke masa wannan hukuncin ba. Domin a yadda na ga tashin hankali da Aliyu ya nuna, sama ya tsani yarinya. In ba ɓacewar basira ba, ya za a yi Abubakar ya ce hukuncin da zai masa shine ya aura masa kucakar yarinya bayan yana sane yaran suna son shi? Yadda ya ƙarashe maganar da baƙin ciki, sai ta zauna gefensa, domin duk da ta ce tausayin Hanifa, amma yanzu ita damuwar ta kaftan. Ta san cewa yau ba za ta iya fasalta halin da yake ciki ba. Shi da ya shirya yau zai je gurin kalar macen da yake so, amma ya kare da auren Jummalo. Wai Jummalo, Jummalo fa aka aura ɗan gidan nata. Tab, lalle daɗi ya ɗauko wa kansa lalaba wa gammo. Domin a sama auren Jummalo da kaftin ta tabbatar ko ba su sanya masa hawan jini ba, to sai ya kama da ciwon zuciya. Shi ko ya aka zuciyarsa ta bashi wannan gurguwar shawara? Ai Jummalo da kaftin ko tafiya ce bai kamata su haɗa hanya ɗaya ba. Balantana zama aure. Kaftin da ko macen da yake so ya aura sai ya haƙuri da shegin zuciya da rashin haƙuri. Ita tunanin zama auren nasu ta fara yi, tana son hango wanda zai haƙuri a cikinsu har a zauna lafiya. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora muku da yardar Allah. Bisalam.